A'a. Sannu da zuwa.
Na wuni.
Na gajiya. Daga ina ne?
Wallahi Baba Abu ne ya ce in zo in gaishe.
To eh, mun yi zancen ki da shi kuwa. Allah sarki. Wallahi kuma na ganki kina da hankali. Sannu. Sanda zuwa ya wajen baban naku a can birni.
Suna da lafiya, suna ta gaishe ku.
Wallahi ko ga to madalla. To sannu da zuwa. To shiga ciki ko gaggaisa ko? Ni bari in fita. Sannu ko? Yarinya ta zo.
Au au.
Kuma kana ji?
Eh.
Na ji daɗin yadda ta zo ta durƙusa ta gaishe ni.
Gaskiya ne.
Wallahi na ji daɗi.
To ai, wai dan Allah idan ma ban turo ƴan mu ta gaishe ka ba, wa nake da shi ni da muke amintaka a garin nan kaf kamar ka?
A tsaya ka ji. A nan eh eh, gaskiya ne, gaskiya babu.
Ah!
To amma in baka shawara mana. Me zai hana yarinyar nan ta zauna a nan wajenka in ya so kai nan gaba ka yi ƙoƙarin da za ka samu wanda ya daidai da ita ka haɗa su aure.
Wa, ka ta koma can? Gab! Rigi-rigi kenan. Ashe ka ce da ya ɗauko bataliyarsa ta 'yan sanda kaf ya taho da ita garin nan.
Ya zo ya kama ka?
Ah, ni ɗin banza.
Akan ta zauna a wajenka?
Wai kai, shin kai baka yarinyan nan fa kai nan nake gaya maka fa tun fa da take fa a duniya fa wannan fa shine zuwan ta garin nan karo na biyu. A karo na farko ai na gaya maka na ce maka ta zo so ɗaya. Da na koka shine nan i kanne, i kanne, ya matse shine ya ƙara turo ta ta zo.
To, kamar yadda na baka shawara da farko ka gaya mishi hakan ma kar mu gaji. Hakan ma akan yarinyar za ka koma ka ƙara bashi shawara. Wataƙila Allah ya ƙara karkato hankalin shi a kai ya dawo da ita nan ɗin domin ka aurar da ita a nan. Eh, amma ya kulle ta a gida ai bai dace ba.
Wayyo Allah na, kaga mutumin nan dai, kaga dai dan uwana ne ko? To ranar unkwari zan gaya maka gaskiya. Kaga tunda matarsa ta rasu har yanzu ya ƙi ya kasa aure, ya ƙi ya ƙara yin wani auren saboda wannan yarinyar.
Kai,
Ita kaɗai ya sa ido, ƙiri yake abin nan ya zuba mata idanu.
ikon.
Daidai da nan da can ba ta zuwa. Ai na gaya maka a wancan karan. To sannan yanzu ma in banda dai Allah na tuba ƴan uwantaka ƴan uwantaka ce ya za a yabbata ta zo. To sannan ni in zo in ce a riƙe ta a nan gurin ko a ce a mata aure a nan gurin ashe sai in kama ta in riƙe ai ba zai yadda ba.
To, shikenan.
Ai shi duk duniya ba shi da abin da ya mallaka hankalinsa yake kai kamar wannan.
Eh, to, shikenan ba matsala amma kamar yadda ka bashi shawara ta farko, to ka bashi ta biyu.
Eh. To ni dai ina gaya maka in dai wai maganar wai ta zauna ne a nan.
Idan ya amince da zamanta a nan shikenan.
Inna, wata 'yar shawara ce nake so mu yi da ke.
Na'am. To Hannatu, bismillah ina sauraron ki. Wace irin shawara ce?
Na ce me zai hana ba za ki yi wa Abba magana ba akan na dawo nan da zama, saboda kin ga can ni kaɗai nake zama, ko makaranta bana zuwa. Kawai malami aka ɗauka wanda zai dinga zuwa yana koyar da ni. Bana zuwa ko ina. Na ga in na dawo nan hakan zai ɗebe min kewa.
Hannatu, halin da ke ciki kenan a gidanku? To gaskiya wannan ba soyayya ba ce, wannan ƙiyayya ce. Yaya kina bil adama a ce baki da ƙawa, baki da kowa, ba mai zuwa gurinki, baki da abokin fira, ya ce a kurkuku? Yo ko mutanen da ke cikin kurkuku aka ɗaure su, akwai ma'aikatan kurkuku suna kallon su. Akwai masu ziyarar kurkuku, kullum suna ganin jama'a na shiga. Bare kai cikin gidan ubanka?
Gashi ban da ƙawa. Ban ma san wace ce ƙawata ba. Samarin nan na zamani duk da ake ni ban san su ba. Rabon da na sa wani ɗa namiji a idona. Na daɗe sai dai malamin da yake koya min karatu shi kaɗai nake gani.
Ki ce ke da ganin bil adama dai sai a abin kallon talabijin ko? Shine zaki ga maza da mata a talabijin. Kiya da shiga haƙƙi, wannan ba soyayya ba ce. Sam cuta ce wannan. Ai kaɗai ce kenan. To ba komai. Bari abban ki shigo. Idan i shigo za mu tattauna da shi kan wannan matsala. Wannan babban matsala ce. Ba za a ɗauke ta da wasa ba. Zai same shi, zai mishi magana, ko ni da shi mu same shi mu mishi magana. Bai dace ba. Gaskiya.
To shikenan.
Ki kwantar da hankalinki, komai zai tafi daidai. Haba, yo ko mage kake kiwo a cikin gidanka? Mage kake kiwo in dare ya zaki ga muzuru na ka mata ziyara.
Bare mutum.
To shikenan inna.
Bai dace ba. Bai dace ba. Wannan ai cutuwa ce. To Allah na tuba ko wai. Yanzu saboda Allah Alhaji Sadiku ya kyauta kenan. Amma ina so in sanar maka cewa Alhaji Sadiq bai kyauta ba. Kuma bai yi mana kara ba. Har da ya turo ka zo ka tafi da ita. Kwananta nawa a gidan nan? Kwananta biyu fa. Cinye ta za mu yi? Ko me za a yi mata?
Hajiya, awa 2 bani rak, ya ce kafa ta kafarta.
Eh, na ji, ka je da ita, rayuwa ce ba komai.
Kin ga hakan umarni ne, ya zama dole in cika mai umarninsa.
Gashi malam baya nan ya tafi kasuwa. Yanzu ya dawo gidan nan, izo ya tarar cewar an tafi da yarinyar nan, ya kake ganin ransa zai yi? Ku kun san cewa ba zai ji daɗi ba. Wannan ba a yi mana kara ba.
Hajiya, kin ga shege da hakku akan yarsa, saboda haka ta shige mu tafi. Wannan ku tsakaninku ne, ba ne kai zo ba.
Ba komai, rayuwa ce. Wata ran sai labari. Kina ji? Ki haƙuri kin ji? Ki mai kai, fita mana daga gida, me za ka ji saboda gulma? Fita mana daga gida ko ma ihun ɓarawo wallahi. In ban da gulma zan magana da ita ba kuma sai ka saurara ka ji? Yi haƙuri. Rayuwa ce, wata ran sai labari. Fatan mu Allah ya baki miji na gari kin ji? Hanne kuma ki biyayya ga babanki. Duk abin da iyaye suka ɗora ba za su ɗora mutum dama akan gwadaban da ba daidai ba. Akan daidai suke ɗora ƴaƴansu. Ki ta biyayya, wata ran sai labari za a rabu, za ki tafi gidan mijinki in Allah ya yarda. Kuma duk wani abu da ita so tunda akwai wayan nan ta zamani, ki kira ni a waya zan baki shawara ta gari. Inda ai ba zai hana ki riƙe waya ba kuma ko? Yawwa, ki kira ni a waya zan baki shawara duk abin da ke damun ki. Allah ya miki albarka hanne. Allah kiyaye hanya kin ji? Ai akwai wayar zamani, za mu dinga waya. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare duk wasu shawarwari zan dinga baki ta waya. Duk abin da idame ki dinga bugo min waya. Zan dinga gaya miki shawara tsakani da Allah. Ai ɗa na kowa ne. Kai kuma da bakin kakin nan wallahi tallahi idan ka ce za ka taɓa ni ba zan iya ƙyale ka ba. Dan na ga kanka na rawa wallahi. Ko kakin fi na sa za a yi? Ni a kan kakin yanzu ma in ban saka ba. Kai shiru shiru ba tsoro ba ne kaji? Gudun magana ne wallahi. Ni ma ya take ne, ni ma sai an buɗa Alƙur'an. Dan ina shiru shiru. A shirye nake in buɗa da kowa wallahi.
Yawwa, Tukur, Tukur. Dan Allah dan Annabi ka zama shaida.
Na'am Habu, me ya faru?
Ka zama shaida. Ka zama shaida tsakanina da ɗan uwana Sadiku na birni. Yanzu ni irin cin mutunci, irin wulakancin da za a yi min kenan. Eh? A ce gwai ni ne Sadiq zai turo tun daga birni akan yarsa dan tana gidana, shikenan i turo da 'yan sanda wai a zo a ɗauke ta, a ɗauke ta. To wallahi ka zama shaida. Ba ni ba Sadiku. Tun da ya zo ɗauki yarsa wallahi zumuncinmu ya zo ya ɗauke zumuncinsu, kwanan zumuncin mu da ke tsakanina da shi na gidana ya ɗauke. Ya tafi da yarsa, ni ma Ubangiji Allah ya bani nawa in kula da su. Yawa.
Saurare ni Habu. Habu, me yayi zafi haka? Ba kai kake gaya min yadda mutumin nan yake ba? Ai bai kamata a je a yi faɗa da shi ba kuma wannan zumuncin fa kai kake son ya gyaru tsakaninku. To idan abu ya kasance tsakaninku bai kamata ka je kana kumfar baki da ɗan uwanka a cikin birni ba. Idan ya karɓi ‘yarsa kar ka manta kai ne ka gaya min cewa matar shi tun da ta rasu bai ƙara barin yarinyar nan ba saboda yana son ta. A gida yake barinta, koya mata karatu da wasu abubuwa ma sai dai ya aiko a yi. To dan ya aiko ta nan kuwa ka ki barinta ta koma ya aiko ɗan sanda, bai kamata ka ɗaga hankali ba. Zama za a yi da shi a can yadda muka ba shi shawarar farko a ƙara ba shi ta biyu, wataƙila Allah ya karkato zuciyarsa ya amince, amma ba faɗa za a yi da shi ba, dan Allah dan annabi.
Ba magana ce ta haƙuri ba. Ba magana ce ta haƙuri ba. Yanzu ni kamar ni na cancanci a ce an turo min 'yan sanda. Shin wai yadda ka ta zan yi ne? Mandako zan yi da ita? Ya bare mana in ta kwana biyu. Ni da kaina sai in je har birnin maida ta.
To a yi haƙuri dai, yanzu zo mu je mu sallah, in mun dawo sai mu zauna mu yi shawarar yadda abin zai fito.
Tukur, cin mutunci ya gama cin mutunci na.
Naji, naji, naji.
Ya gama cin mutunci na. Babu komai.
Yanzu zo mu je mu sallah, in mun dawo sai mu yi.
An kira sallan ne?
An kira, an kira. Mu je sai mu zauna mu yi shawarar da ta dace.
Ai wallahi ni
Ai zumunci kana ji ko?
Gafara dai. Gafara dai. Abin da kai mun ka kyauta. Na ce abin da kai mun ka kyauta.
Yaya, me kuma ya faru to?
Abin da kai mun ka kyauta kenan.
Mene maka?
Wannan baka ma san abin da kai mun ba. Haka muka yi da kai saboda Allah ɗan Sadiq. In zo nan muna in zauna da kai ƙanana ƙanana mu ajizance ka bani ƴan nan ta je ta zauna a gurina, sannan kuma a ka ce eh za ta je ta kwana biyu. Sannan ba na gari na tafi gona sai dai in zo in ji wai ka tura 'yan sanda an je an ɗauko ta. Ni za ka ci wa mutunci? Wato ka nuna wa jama'ar gari cewa ba 'yata bace, ba ni na haife ta ba. Ko?
Yaya, ni fa ba na yi haka ba ne wai ko don wani abu. Yarinyar ne na fi so in ganta a kusa da ni, sannan kuma ana koya mata karatu.
Karatu? To ta karanta. Ta karanta abin da za ta karanta. Ka dai ci min mutunci ka kuma nuna min ban isa ba. To mu je a haka. Mu je a haka. Kai, dama zumuncin nan koya maka shi nake. Ibada ce, tunda ka ce ba ka so. Zan tsinke ka da mari idan baka banni na yi maganar nan ba.
Dan sandan zaka mara?
Sadiq zan mara. Ai kai kake ganin ka a matsayin ɗan sanda. Ni har yanzu sai Habubakar Sadiqun nan nake kallo a gabana. Tunda ka ƙi zumuncin nan zan baka da shi. Dama ibada ce. Ko ba haka ba, amma ina tabbatar maka ina nan ina jiran ka a bakin madakata ranar da zaka yi ladamar wannan abu da kake.
Yaya, nawa ka kashe ne kuɗin motar nan kai mun lissafin biya ka?
Ko kwabo ba na so naka, ko sisi ba na so. Ai na san da wannan, tunda yadda ka bata mure ni ma sai na bata maka. Kwaban ka ba zan karɓa ba, ko ruwan gidanka ba zan sha ba. Ban zo haka ba sai da na sai da buhun gyaɗa ta samfare na dan in samu abin da zan zo in koma.
Al-Khaliq.
Albari'u.
Al-Bari.
Al-Musawwir.
Al-Musawwir.
Al-Gaffaru.
Al-Ghaffar.
Al-Qahharu.
Al-Qahhar.
Al-Wahhabu.
Al-Wahhab.
Ar-Razzaqu.
Ar-Razzaq.
Al-Fattahu.
Al-Fattah.
Al-Alimu.
Al-Alim.
Al-Kabiru.
Al-Kabir.
Kin ga uwar za ta fahimci cewa.
Ma biki sai wallahi in gaya miki ba wanda suka biki daidai nake da kowane bala'i ya taso na gana kare domin in fita kunya. To ka ware. Stupid. Kin gaba da bala'i na wallahi, wallahi ba zan saurara ba. 1000 kullum ba banza ba ce. Wallahi ba zan saurara a wata 30,000 ha ba. Wallahi kin yi ƙarya. Wallahi 100 ne suka zo saboda ke sai sun koma wallahi.
Abba. Abba.
Ya aka yi?
Dan Allah akwai wata alfarma da nake nema a wajenka idan dai kana da lokaci.
Eh, mutukar dai bata ƙetare ta alfarmar da na yi miki ba ko?
Abba, dan Allah ina so ka bani dama ko makwabta ne in dinga shiga domin mu dinga hira da su.
Saboda me?
Saboda hakan zai rage min tunani da wasu damuwoyi da suke damuna.
Ke, bari in gaya miki. Duk alfarmar da kike nema a gidan nan akwai ta. Har sai kin ƙetare gidan nan kin je makota? To bari in gaya miki. Ni ba na son tarayya ki da wani ɗa namiji ko wata ƴa mace. Ballantana har ki je gidan makota saboda munafunci nake gudu. Shi isa na killace ki a gidan nan, wannan gidan shi ne ya dace da ke, shi ya dace ki zauna, shi ya dace ki samu duk wata alfarma da kike nema. Duk abin da kike nema a gidan nan kin san dai baki nema kin rasa ba. Saboda haka a nan nake son zaman ki, kan ƙara jin kin ƙara min wannan magana. Kin ji abin da na gaya miki?
Eh.
Tashi ki bani.
Mutum ɗauki Hanan. Ana kika santa?
Ta yi min magana ne ta intanet, ta ce min na zo.
Eh, ƙwarai ko na ganta na wannan dindindin nan. To aljana take kika santa?
Ni ba aljana ba ce.
Ya kai kika santa?
To abin da kike so da ke tun dauri ki tattara ki bar gurin nan, amma in kika ce zaki shiga ranki zai munin ɓaci. In ba ka wala zan miki fata fata a wajen miki rashin mutuncin da baki ga har abada ba za ki manta da ware. Banza zan ci ni zaki mu ku fuskanci a ba mu amana. Wallahi dole mu riƙe amana biya na aiki. Ita ma munafuka ce wani ya ta wani kira ki.
Ke, wannan test ɗin da aka yi ya nuna positive cewar kina da ɗauke da juna biyu. Ya aka kika samu ciki? Wani ɗan iskan ne, wani shegen ne ya tsallako har baki wannan matsala? Eh? Za ki gaya ko ba za ki gaya ba? Na baki tsaro. Na baki kula yadda ya kamata, na ce a baki abinci ki ci. Baki da wata buƙata, duk abin da kike nema a gidan nan na ce a baki. Takanas ta Kano, karatun ma da zaki na ɗauko malami ne ce aje muke koya miki karatu. Both side. Amma har kika bani wannan matsalar, to sai kin mun bayani wa ya zo yi miki wannan aika aika. Za ki ga ko ba za ki ga ba? Magana nake miki kina jina. Irin shine zaki watsa mun ƙasa ido. Duk tsaron da na maki da kula shi kenan zaki betray dina. Kin yi bitin ɗina kenan ko? Kin nuna kin fi ni wayo. Waye miki cikin nan?
Wallahi Abba, ni ma ban san ta yaya wannan al'amarin ya faru ba. Ni ma a iya sani na na san wani ɗa namiji bai taɓa kusanta ta ba.
Karki. Ashe ke so ke ki.
Shin akwai wani mutum da ka taɓa yi wa alfarma sau ɗaya daidai da minti ɗaya wanda ya shigo gidan nan ba tare da izini na ba tare da kuma ka sanar da ni ko na sani ko kai ka sani ba?
Da ka san da ka bani gadin ta zuwa yau ban taɓa ganin ban taɓa barin wani mutum ya zo daidai da wasa ya sallama da ita ko kuma ya zo ƙofar gidan ba. Idan ka ga yadda nake matsantawa a cikin harkar.
To sakamakon wannan abin da ya faru, kai kanka kana ƙarƙashin zargin hukuma, saboda hukuma za ta yi bincike ta yi kai kawo a kanka da kuma kan duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan abu.
To yalla bai, me ka zance 'yan sanda suke?
Ai wannan aikin da kake kar ka ɗauka wai wani personal aiki ne na saka, a'a, kana ƙarƙashin kulawar hukumar 'yan sanda ne wannan aikin da kake da ake biyan ka. Hukumar 'yan sanda ta san da wannan abun da kake yi.
A yalla bai, sai din aro ta sha.
Kamar ya ruwa.
A to ai na tabbatar ma mai gida abu yadda nake aiki nan ko aljanna ya gifta sai na gan shi.
Na gana haka ne.
Kaga dai ba a ganin sa.
To
Haba mai gida, duk ƙoƙarin da nake yi.
kai kazaza, ya ina magana kana ta maimun da magana. To ka sani idan har binciken su ya tabbatar da kai a ciki.
Eh? Ni da wannan ba gara maka banni in ci gaba da jagaliya ta ba. Haka ka zo kama ka tsare ka zo ka yi kuma yi min wannan sharrin. Gaskiya ba zai yi wallahi da sake.
Ha. Yanzu dai mai afkuwa dai zancen nan da nake maka mai afkuwar ta gama afkuwa. Abin da ake gudu ya faru. Sai da na ce masa yarinyan nan kada ta koma wajensa. Ta yi zamanta nan, ta yi zamanta nan yaƙi. To yanzu zancen nan da ake maka magana, wannan yarinya dai ta wajen ɗan uwan na yanzu nan yake gaya mun a waya cewar ciki ne gare ta.
Yanzu yarinyar da ta zo ta gaishe ni nake ganin hankalinta, shine ta je ta aikata wannan abu haka.
Ai dama na sani, ai na gaya masa. Da ya haƙura ta zauna nan, ni sai in sa mata idanu. Mutumin nan da shi kansa ba fa zaman gidan nan yake ba. Iye, gida kuma shi shi kaɗai. Ai na gaya masa na ce shi kwaɗayi jifa ne, in ka duka sai ya wuce. Yanzu ni a gabana an isa aka yi min wannan shigantakar?
Ina? Ina?
To ba duk ba wannan ne tashin hankalin ba. Ka san babban abin bakin ciki abin tashin hankali? Har yanzu ga cikin nan dai a jikinta amma ba a san nawa ne ba, ba a san wanne mata cikin ba.
To shi me yake yi haka wannan abu ya faru haka? Ni fa ba zan ɓoye ma fa na fara jin haushin mutumin nan fa.
Kai sai yanzu.
Yanzu shi don ƙwal uban shi bai san inda zai gyara gidan shi ba, har yarinya a ce tana gidan shi ta yi ciki? Ai kaga abin da muke ba da shawara da ya amince tuntuni yar ta zo wajenka ta zauna a nan, wa zai zo har nan ya mana wannan cin kashin kajin?
Kai ma dai ka faɗi. Yanzu ni da shawarar da na yanke. Niƙar gari zan yi in je in same shi. Mai zube ban ƙwaryata da shi, ga ni gashi ga ta ga ƴar. In ji halin da ake ciki.
Ai abin da ya fi kenan. Wallahi ka je ka zaunar da shi, in ba haka ba gaskiyar lamari sunan ku ɓaci zai yi. To shi dan ƙwal ubansa tun da ai ya kamata ne ya dinga, ni ban ma san me zan faɗa. Dan ƙwal uba.
Wato Inspector Alhassan, abin da yake bani mamaki, yarinyar nan ita kaɗai ce a gidan nan sai mai gadi. Saboda haka to ya aka yi aka samu dama aka shigo gidan nan ban sani ba. Shine abin ya ɗaure mun kai kwata-kwata.
To amma abin da mamaki, a ce mai gadin gidan shi kaɗai ne, ya aka yi a matsayinka na jami'in tsaro kuma babba har ka bari aka samu wannan sakacin?
Ni ma abin ya ban mamaki.
Yallaɓai, kai ne mai sakawa a gyara kuma kai yau a gidanka? Abin da mamaki. To amma hakan ba zai gagara ba. Mai gadin shi kaɗai ba a tunanin cewa akwai wasu waɗanda suke shigowa cikin gidan ko daga maƙota ko kuma wasu ƴan uwa ko kuma wani wanda yake kawo ziyara, ba a tunanin wannan.
Haka ne, ka san lissafi yakan ƙwace mutum wani sa'in, duk ba zai wannan tunanin ba. Amma sai malamin da yake koya mata karatu shine kawai yake shigowa gidan nan.
Malamin da yake koya mata karatu To shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da za mu saka a cikin mutanen da muke zargi. Don haka ana ganin a binciken mu abin da za mu fara shi ne za mu buƙaci shi wannan malamin da yake koya mata karatu da kuma shi mai gadin gidan don mu zauna da su. Idan muka zauna da su, yanayin yadda muka samu bayanin su zai iya ɗora mu akan hanyar da binciken mu zai nuna ga in aka samu akasin wannan abu. Sa'ilin nan idan daga gare su ne, to kaga shikenan mun samu abin da muke buƙata. In ma ba da gare su ba ne, za mu samu hanyoyin da za mu ɗora binciken mu akai kai tsaye. So ina gani wannan dai shine muhimmin abu da za mu fara a yanzu don mu samu matakin da za a yi bincike akai kuma a tabbatar da gaskiyar al'amari.
To yayi, carry on.
Okay sir. Thank you. Okay sir.
Okay.
Na gode. Yaya sunanka kace?
Sunana Malam Ayuba.
Malam Ayuba. Menene dangantakar alaƙarka da wannan gidan?
Ni ne nake koyawa 'yar gidan karatu.
Kai kake koyar da Hanan karatu a wannan gidan? Mahaifinta ya ɗauke ka kana koyar da ita karatu a wannan gidan. Amma ka san abin da yake faruwa a gidan a yanzu?
Ƙwarai kuwa na sani, domin Alhaji ya kira ni ya sanar da ni.
Ya maka bayani. To ina so ka gaya mun gaskiya da gaskiyar al'amari na abin da ka sani, kuma ba na so ka ɓoye mun. Dalili shine ƙwaya ɗaya, idan muka yi bincike akan ka muka tabbatar da gaskiyar al'amari kuma ba gaya mana gaskiya ba, to kowane irin mataki da hukunci zai iya hawa kanka. Amma idan ka gaya mana gaskiya da gaskiya kuma binciken mu zai tabbatar mana da cewa eh, abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma za mu yi bincike akai mu tabbatar da gaskiyar al'amari, to shikenan za ka zama free, baka da matsala. Abin da nake so shine ka gaya min gaskiya da gaskiya me ka sani tsakaninka da Hanan sa'ilin nan da kuma abin da ka gani yake tattare da ita. Ka san dai a gidan nan mahaifinta shi kaɗai ne, bayan rasuwar mahaifiyarta bai ƙara aure ba. Sa'ilin nan yarinyar nan an hana ta fita, ba ta zuwa ko ina, ita kaɗai ce kwala a cikin gidan nan. Da ka kai da kake sa ido da ita sai mai gadin gidan da yake kula da gidan. Don haka yaya aka yi kuma menene masaniya akan wannan al'amari da kace ya faru? Me za ka gaya mu?
Gaskiya ne. Akwai ran da na zo zan koyar da ita karatu kamar yadda na saba. Na saba zuwa bakin gate sai in tarar da mai gadi. To da na zo ban gan shi ba sai na shigo. Ina shigowa sai na ga mai gadi da filet a hannu ya nufi cikin falon. Na yi kamar zan koma sai na fasa, sai na shiga ciki. Gab da zan shiga falon sai aka kira ni a waya. Sai na ɗauki wayata na yi making call ɗina. Bayan na gama sai nake jin motsi a cikin falon. Har zan koma sai na fasa. Sai na kunna kai na shigo cikin falon. Ina shigowa sai na ji motsin yana ƙara ƙaruwa har zuwa cikin ɗakin. Na yi ƙoƙarin in kira Alhaji domin in sanar da shi halin da ake ciki, sai na ji wayar shi a kashe.
Motsin da ka ji alamun mutane ne a ciki da yawa, kamar mutum biyu ko uku ko huɗu ko biyar, ko kuma a'a kamar mutum da kuke jin alamun motsi?
Mutum biyu ne.
A ciki.
Ƙwarai kuwa. To da na ji haka sai na dawo farfajiyar gidan sai na tsaya. Na tsaya sai na ga fitowar shi mai gadin. Da na gan shi sai na ga alamun wani abu ya faru, kuma har da gumi a jikinsa.
Yanzu saboda Allah da Annabi wannan abun kunya da me yake kama? Sadiku, ka zo ka kimshe yarinya a gida, kai ba aure gare ka ba, ka ɗauki wani marsheshen ƙato ka ajiye shi ƙofar gida. Yanzu yau ga abin da ya faru, ta ina za mu kamo zancen nan saboda Allah da Annabi Sadiku? To yarinya a irin wannan tsaro da take da shi, an ji wayi gari an ce tana da ciki, to fanka gidanka ce ta yi mata cikin ko ina ta same shi?
Yaya, ka duba da irin tsaron da na ba yarinyar nan, kuma ko kuda bai sai shigo gidan nan ba tare da na sani ba, amma jin da abin ya faru.
Eh, ai Allah ya baka ne ga iyakarka saboda ka nuna kai ke da tsaron ba Allah ba. Ko ba haka ba?
Kamar yaya?
Ba takama kake.
Ya aka yi baka bakin aikinka? Ina ka je?
Ya labai, ciki ne shiga nan abin nan.
Me ka je a ciki?
Ban ɗaki ne shiga.
Ya kai da kake da ban ɗaki a bakin ƙofar gida, kuma wanda an yi shi dan kai, dan ka kula da shigowar mutane da kula da fitarsu, me ya kai ka shiga cikin gidan mai gida? Ka ce za ka yi ban ɗaki a ciki?
Tsautsayi.
Wannan ba hujja ba ce. Lokacin da ya zo bai same ka ba, ya tarar da ƙofa a buɗe, sai nan da mutumin nan ya shiga ciki ya jiwo kusur-kusur na alamun mutum ba guda ɗaya ba, sama da mutum ɗaya ko biyu. Ya aka yi lokacin da ka fito ya ganka cikin gumi?
Ai na ga ma munafiki ne wannan. Munafiki ne wannan. Yalla bai. Duk shi lalata harkar nan ba.
Kazaza.
Yalla bai.
Ka gaya mun gaskiya da gaskiya. Ka san na san ka. Kuma ka san ba na so in ƙara mai da kai inda ka fito.
Allah mai kiyaye, yalla bai.
Don haka ka gaya mun, idan ka gaya mun wannan da ka ni sai kai, ba kowa a gidan nan, mai gidan nan baya nan.
Allah yalla bai.
Baya nan. Idan ka gaya mun gaskiya, ga yanda abu ya faru, ga yanda abu ya faru, ni da kai ne za mu gina, za mu rufe, zan ga ya za a yi a kashe maganan nan. Amma ka gaya mun gaskiya. Ga wannan wayar. Ngo. Gaya mun gaskiya. Ba kowa, ni da kai ne.
Yalla bai.
Eh?
Wallahi ni shashi ne.
Kai ka sha sha'aninka.
Eh, amma ba zan koma ba.
Ba za ka koma ba.
Kan koma.
Zan so mai gida ma ya dawo ya same ka cikin nan gidan ba. Za mu tafi da kai, akwai inda zan
Amma sai aka zaƙe ta inda aka danne haƙƙinta, aka hana ta yi mu'amala da kowa.
To insha Allah na gane kuskure na kuma ba za a ƙara ban Allah yadda. Daga ƙarshe ma ina ganin ɗaukar ta zan baka ita baba ka tafi da ita a ci gaba da koya mata tarbiyya da ya kamata har zuwa lokacin aurenta.
Ba kuma wani abu mai yiwuwa ne. Wani abu mai yiwuwa ne. Sannan kuma kada a ce za a ɗauki mataki na zubar da ciki. Na sai zama kamar abu biyu kenan haka. Tunda mu ƴarmu duk abin da ya faru kanta ba ma ganin da sa hannunta a ciki. Saboda haka tunda haka ne ba mu da matsala da abin da za ta yi.